Wannan tambayar tana cewa idan mutum zai yi tafiyar awa 1 ko awa 1.5 ko awa 3, zai iya ajiye azuminsa?
Tafiya in dai sunanta tafiya, ko da ta awa nawa ce, ajiye azuminsa zai, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
Nan kuma wannan tambayar tana cewa akramakallahu, su waye Allah ya yi wa rangwamen azumi akan azumi? Su wane ne Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa rangwame akan azumi?
Wanda aka ba su dama su sha azumi kusan mutum ne guda 10 ko kuma 8. Na farko dai akwai ƙaramin yaro, ba azumi a kansa. Na biyu mara lafiya, na uku tsoho, na huɗu mai ciki, na biyar mai shayarwa, na shida matafiyi, na bakwai mahaukaci, na takwas wanda yake wato kamar baya nan, matafiyi kenan. So waɗannan dukansu wato addini ya musu rangwame da sauƙi akan cewa su ajiye azuminsu. Wasu daga ciki ramawa za su yi, wasu kuma ba za su rama ba, kamar tsoho. Tsoho da ba zai iya ba, babu ramuwa a kansa, ciyarwa ne. Kamar mai ciki ko mai shayarwa, su kuma waɗannan ramuwa ce a kansu.
Wannan kuma tambayar tana cewa idan mutum yana sahur aka fara kira na sallah yana shan magani, zai iya zuwa ya ɗauko maganin ya sha?
To idan maganin ya zamo kamar mai lalura ne wanda in bai sha ba zai iya jirkita ko zai mutu, in dai ana kiran sallan ne zai iya shan maganinsa, babu laifi a ciki.
Ya bi ma'ana tunda dama aka ce idan kana shan abu ka ƙarasa, amma ba a so ka ɗauko wani kuma.
Zai iya tashi ya je ya ɗauko maganin ya sha, saboda in bai sha ba zai iya cutuwa ko kuma ya zamo ya rasa ransa. In kuma ba zai rasa ransa ba ko ba zai cutu ba, to kar ya ɗauko. Amma in dai zai cutu in bai sha maganin ba, to ana cikin kiran sallan ya tashi ya je ya ɗauka ya sha.
Yawa, wannan tambaya akramakallahu take cewa mai shayarwar da ta sami wani cikin, ya azumin nata yake?
To in na fuskanta ana magana akan konika wacce take wato ba ta iya yaye yaro ko kuma take samun ciki a shekara, tana da ciki kuma tana shayarwa. To in ya zamo mata kamar ɗabi'a duk shekara a haka take, abin da yake kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Wannan shine.
Idan mutum ya sha azumi zai shayar da mutane 5 lokaci guda ne ko kuma?
Idan mutum ya sha azuminsa wajen rama, wajen ciyarwa, wanda lalurar ciyarwa take kansa, kamar dattijo, kamar mai ciwon siga wanda yake ciwon siga insulin yake da shi, yana fama da type 2 kai, type 2, to wannan ciyarwa zai yi. Idan ana bin sa guda 10 zai iya haɗa mutane 10 ya ciyar da su, yayi.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen tambayoyin namu, sai kuma idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wani lokacin.